Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri namu na Mu Tattauna, inda a kowane mako dai mukan gayyato muhimman mutane mu kuma tattauna muhimman batutuwa da jibinci wannan jiha da ma ƙasa baki ɗaya. A yau dai a cikin shirin namu mai albarka za mu tattauna dangane da lamarin da ya jibinci sha'anin watan Ramadana wanda ke ƙarasowa. A tare da ni akwai wani wato babban malami a jihar nan, Malam Awal Ibrahim, da za mu tattauna wato hukunce-hukunce na dubba da kuma dukkan abin da ya jibinci shi azumin na watan Ramadana. Kamar dai yadda shirin ya al'adanta a kodayaushe, mukan soma da wasu labarai, daga nan kuma sai mu tsallaka mu tsunduma a cikin shirin kai tsaye. Inda za ku ji cewar a yayin da al'ummar musulmi a faɗin duniya wato ke niyyar tarban watan Ramadana, an yi kira ga al'ummar musulmi da su nemi ilimin sanin wato azumin na watan Ramadana. Malamin addinin Islama a jihar nan, Malam Nasiru Abubakar Birnin Tsaba, shi dai ne ya yi wannan kiran.
Lokacin da yake gabatar da wa'azi game da shirye-shiryen tarban watan azumin Ramadan, malamin ya ƙarfafa muhimmancin musulmi su nemi sanin hukunce-hukuncen azumi kamar yadda addini ya tanada. Malam Nasiru Abubakar ya kuma nuna rashin jin daɗi yadda mutane ke yin biris ga ayyukan addini, amma kuma suna sadaukar da rayuwarsu a wurin biɗar duniya.
Idan ka ce ni dai na ɗauki azumi don ka a sa mai ido a ce ban azumi, amma ba don haka ba, wallahi da bani ba. To ko kai azumi ba, ka yi azumi ba, domin niyyar ka ba don wanda ya sa ka azumin kai ba, niyyar ka a sa ma ido ka ɓace ka, shi yasa ka yi. To duk ibada, ba azumi ɗaya ba, duk ibada ka ƙudurta wani wanda ba Allah ba cikin ibadar, to shi Allah sai ya yaye haƙƙi ne ga wancan ɗin.
Haka kuma ya shawarci musulmi da su tsarkake niyoyinsu sannan su guji yin riya saboda kada su ɓata ayyukan bautar da suke yi, tare da tunatar da su cewa azumin watan Ramadan yana ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci da ya kamata a tsarkake niyya wurin aiwatar da shi. Daga nan sai ya buƙaci mawadata da su tallafa mabukata da abinci, sutura da makamantansu, domin hakan zai rage musu raɗaɗin halin da suke fuskanta.
Muna kira ga masu kuɗi wayanda Allah ya ba su kuɗi a cikin bankuna su hito da wayannan kuɗi su ciyar da al'umma, al'umma na cikin yunwa.
A jawabinsa, kwamishinan ma'aikatar lamuran addini na jiha, wanda daraktan da'awa na ma'aikatar Malam Abdullahi Haruna Godal ya wakilta, ya shawarci masu hannu da shuni da su taimaki na ƙasa da su saboda su nemi guzurin zuwa kiyama. Wa'azin wannan mako shine na 1300 a jerin makonnin da aka fara gudanar da shi. Daga Gusau, Aliyu Shehu, labarun NTA.
Yanzu kuma kai tsaye za mu je kamar tun a farko mun shaida muku cewa muna ɗauke da bakuncin wato wani shahararren malami a jihar nan wanda za mu tattauna batutuwan da jibinci azumin watan Ramadana, wato Malam Awal Ibrahim. Algaci malam, muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri. Malam, gashi zan ce kusan 'yan kwanaki ake kirge na shigowar azumin watan Ramadana. Da farko za mu so ya ya kamata a ce musulmi ya tarbi azumin watan Ramadana.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Kamar yadda malamai suka yi bayani akan yadda ya kamata musulmi ya tarbi watan Ramadan, wato akwai abubuwa kamar guda 10 wanda ya kamata musulmi ya ba da kulawa a kai na shi wannan wata na Ramadana. Ya kai ɗan uwa musulmi, abin da ya kamata ka mai da hankali a kai wato game da watan Ramadana, abu na farko shine addu'a cewa Allah ya gwada mana watan Ramadana. Kana cikin lafiya, wa anta fi siha, kana cikin lafiya, wal afiyati, da kuma kana cikin inganci da lafiya, har mutum ya samu nishaɗi na yin shi wannan azumi ɗin. Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam an rawaito hadisi daga gare shi wanda aka karɓo daga Anas dan Malik, yadda Allah ya tabbata a gare shi, cewa idza dakhala Rajab, idan Rajab ya shigo, shine wannan watan da muke ciki, yana cewa Allahumma barik lana fi Rajab, Allah ka yi albarka gare mu a cikin Rajab. Wannan sannan kuma bayan ya yi wannan yana cewa wa ballighna Ramadana, Ubangiji ka gwada mana Ramadana ya riske mu da lafiya da kuma rayuwa. Yad'u Allah, yana roƙon Allah an yuballighum Ramadan, ya riskar da su zuwa ga watan Ramadan. Kuma yana roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana wannan aiki wanda za mu yi. Abu na biyu wanda ya kamata musulmi ya kula da shi shine godiya ma Allah. Gode ma Allah da alhamdu wa shukuru. Alhamdu da shukuru ya yi daban, shukuru ta yi daban da hamdu. Ita hamdu ka ci abinci misali ka ce alhamdulillah. Shukuru shi kuma shine bayan ka ci abincin ka tsaya ka yi aiki domin yi ma Allah biyayya, wannan shi aka ce ma shukuru. To kai ma Allah shukuru ala bulughihi, wato akan isowar shi wannan wata da muke ciki na Ramadana. Ba da bayan haka mutum ya sani, ba da bayan haka mutum ya san cewa wannan mutane da dama sun nemi cewa Allah ya kawo su irin wannan wata, amma hakan bai samu gare su ba. Sannan mutum ya yi farin ciki, ya yi murna da isowar shi wannan wata na Ramadana. Abu na gaba shine mutum ya yi niyya barin saɓo da yake aikatawa a gabanin watan Ramadana. Bayan haka kuma abu na biyar shine mutum ya yi niyya ta gaskiya, ya ɗauki shi wannan azumi ibada ce ba al'ada ba kamar yadda wasu suke ɗauka. Idan mutum ya ɗauki cewa ibada ce, to kuma ya tabbatar da ya yi ta kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Abu na shida ko na biyar shine mutum ya kasance yana da ilimi, yana da fahimta game da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da magabata sun kai azumi ɗin nan. Ya kasance ya yi azumin nan a irin wannan sharaɗi, domin idan bai yi ba, kullu man abadallaha biman lam ya'ti bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lam ya'budallaha aslan wa lam ya'budallaha haqiqatan. Duk wanda ya bauta ma Allah ba da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta ba, bai bauta ma Allah ga asali ba, bai bauta ma Allah ga haƙiƙani ba. Kuma kowane abu mutum zai shiga a cikinsa, to wajibi ne ya san abin da ya kunsa. Malam mai Ahlari, Allah ya ji kansa, yana cewa wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan, sai kawo sa na kira. Baya halatta ga mutum ya aikata kowane irin aiki hatta ya alama hukumar Allah fihi, sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan abu. Idan bai sani ba, to was'al ulama, ya tambayi malamai. Shine na ya ce bi ahkamin Ramadan, mutum ya san hukunce-hukuncen Ramadan din. Fa yajibu alal mumin, ya wajaba ga shi wanda a mumini, an ya'budallaha, ya bauta ma Allah ala ilmin, bisa ilimi, wala ya'zaru bi jahalin, jahilci ya ce bai sani ba, babu dalilin da ya hana ya sani. Allah dai ya aiko manzanni, bayan ya aiko manzanni ga malamai nan ko'ina, al'ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Sannan kuma Ubangiji ya ba mu umarni cewa fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi masu sani in ku ba ku da sani. Sannan kuma abin da ya zama wajibi gare mu har yau, mutum ya himmantu akan barin saɓon Allah, ya tuba zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka, ya ciranta daga laifuffukan da yake aikata, domin babu wanda zai ce shi ba ya kure ko ba ya sabo. Kullukum khata'una, dukkaninku masu kurakurai ne, sai dai wa khairul khata'una at-tawwabuna al-mustaghfirin. Fiye masu tuba su ne waɗanda ke tuba, suke istighfari game da abin da suke aikatawa, kuma za su sake komawa ba. Sannan Allah ya kiraye mu da tuba zuwa ga laifin da muka aikatawa. Wa tubu ilallahi jami'an, Allah ya ce ku tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki baki ɗaya. Ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'minai, la'allakum tuflihuna, dan cewa ku samu rabbanta gobe in kiyama ta yi. Abu na takwas shine mutum ya ci niyya da jiki ne da rayuwa ta yi, wato lokacin azumi, karatun Alkur'ani. Dama Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana Shi wannan wata da muke ciki wata ne na Qur'ani. Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Shi wannan wata na Ramadana da yake zuwa wata ne da Allah ya saukar da Alqur'ani a cikinsa. Wa bayyinati min alhuda, da hujjoji na shari'a, wal furqan, da rabiya tsakanin gaskiya da ƙarya. Kuma shaida minkum shahra falyasum, wanda da ya halarci ganin wata cikin ku to ya azumce shi. Shi wannan wata za manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibrilu ala halin rayuwarsa, kowane wata na Ramadana yana zuwa suna mudarasa ta shi wannan Alkur'ani. Saboda haka kuma su magabata ana samun kamar irin su Imamu Shafi'i, duk irin wannan wata na Ramadana in ya zo so su yake sauka Alkur'ani. Saboda haka bai kamata mu yi sakaci ba. An samu kuma wasu masu himma, kowace rana suna sauka Alkur'ani sau biyu cikin magabata. Wani daga sahe zuwa azahar ya sauke Alkur'ani, daga azahar zuwa magariba ya sauke Alkur'ani. To ala ayyati halin dai, wani hadisi kuma yana cewa duk yadda dai mutum zai yi, kada dai ya kasa sauke Alkur'ani, kada ya wuce sauke Alkur'ani a cikin kwana 3, domin shi Alkur'ani ana son tadabburi, kana karantawa kuma kana tadbiqin abin da ka karanta. Domin hadisi ya zo cewa man ja'ala alqur'ana amamahu qadahu ila aljanna, duk wanda ya sa Qur'ani gaba gare shi yana aiki da karantarwarsa, to Qur'ani zai kai shi aljanna. Wa man ja'ala alqur'ana wara'a zaharihi qadahu ila an-nar, wanda ya wance kalar da Alqur'ani bai aiki da karantarwarsa, to Qur'ani zai kai shi wuta. Abu na tara wanda ake karatu a cikin fuskantar Ramadana shine wato mutum ya kakkaɓe littahi ne, ya buɗe littafin shi ya bincika, ya comparing, ya gani da kyakkyawan aiki da mummunan aiki, wane ne ya rinjaye wani. Kuma wata ne wanda ake yawaita sadakoki da kyautuka da tausaya ma iyali da tausaya ma marayu da marasa galihu. Wata ne na jinƙai da tausayin juna. Wannan duka ya kamata ko ya zama wajibi mutum ya isti'idadi kafin wannan wata. Abin da ake buƙata kenan a taƙaice takaicewa.
To masha Allah. Algatu malam, kamar cikin bayanin ka a gaba bayanin da kai na takwas na musamman niyya. Ya shi ake gudanar da ita niyya na azumin watan Ramadana?
To kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa fa man shahida minkum ash-shahra falyasum, wanda dai ya halarci ganin wata cikin ku ya azumce shi. To kuma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaikum fakmalu iddata sha'bana 30 yawman. Ku yi azumi don ganin wata, ku aji azumi don ganin wata. In an ruhe muku sama da giragizai, to sai ku cika lissafin Sha'aban ya zama 30. To kuma ita kwana da niyya, ita niyya malamai sun ce mahalluha alqalb, zuciya nan ne ake yin niyya. Saboda haka kuma dole ne ga dukkanin mai azumi ya kwana da niyya. Idan an ce yau 29 dibi ne na farko, to kowa ba zai kwanta ba sai ya tabbatar da an ga wata. Idan kuma domin hadisi ya zo cewa wala saumu yawmu shak, wala yasumu yawmu shak, mutum ba zai azumi ba ranar kokonto. Ba sun ce adiba ba, ai gani ne da ai ni na riga na yi niyya, to wannan ba ta yi, wannan niyya ba ta yi ba. Niyyan nan ba ta yi, dole sai an ga wata. Tunda dama malamai abin da suka ce yathbutu sawmu Ramadan, azumin wata Ramadan yana tabbatuwa ne bi ru'yatil hilal, in an ga jinjirin wata, aw bi ru'yati adlaini, ko ganin mutane biyu adilai. Kila mutum ya zai ce ai babu adilai, sai aka ce to au jama'atun mustafida, ko mutane da yawa. An gani Sokoto, an gani Kano, an gani Katsina, an gani Borno, an gani Adamawa, wanda hankali ba zai yi a ce duk ƙarya suke yi. To idan wannan ya tabbata, to azumi ya tabbata kenan. Saboda haka kowa ya kwana da niyya. Wanda ya kwana ba niyya, sai da ya waye gari sai ji an ce yau 1 ga watan Ramadana, ba ya da azumi. Kuma dole ne ya kama bakinsa don alhamar wannan watan. Idan kuma har yayi gangancin cin abinci, to azumi 61 ya tabbata a gare shi. Wannan shi ne abin da malamai suka tafi a kan shi.
Na'am. To bayan ga niyya, akwai wato sharuɗan da mutum ya kamata ya kiyaye ko kuma ya sani na shi azumin kamar da mutum ke.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faman shahida minkum ash-shahra falyasum, duk wanda ya halarci ganin wata to ya azumce shi. To sai aka ba da uzuri cewa faman kana minkum marida, wanda ba da lafiya, azumi ya riske shi amma bai da lafiya, to azumi bai zama lazim gare shi ba. Sai aka sanya cikin jimlar marasa lahiyar har da masu ciki, har da masu shayarwa. Su Har da tsoho, duka an sanya su cikin jinsin marasa lafiya. Haka masu cutar ulcer su ma, amma mutum ba shi zai ma kai nai hukunci ba, sai ya tafi asibiti, likitoci musulmai sun tabbatar da cewa rashin lahiyar shi la yurja bur'uhu, domin rashin lahiya kashi biyu ce: akwai rashin lahiyar da ake fatar za a warke, akwai rashin lahiyar da kuma ba a fatar warkewa. To ita rashin lahiyar da ba a fatar warkewa shine da duk an kai azumi sai mutum ya ba da mudunnabi ɗaya, shine matsayin azumi gare shi. Kamar tsoho wanda ya riga ya tsufa, kamar mai ciwon hanta misali, wanda ba a fata cewa zai warke, to shi abin da azumi gare shi zai ba da mudunnabi ɗaya. Amma mai ciki da mai shayarwa an ba su dama suna iya ajiye azumi in sun ji tsoron abin da ke ga cikinsu ko kuma abin da suke shayarwa. Sai dai da duk aka kai azumi za su ba da mudunnabi ɗaya. Sa'ilin nan bayan sallah adadin kwanukan da suka sha za su ranka. Duk da wata fatawa tana cewa ba za su ranka ba, amma fatawar za su ranka ita ce tafi ƙarfi a kai, ita ce jamhur suke a kanta. Na'am.
Algafta malam, kamin mu karkare, lura da cewar kamar wannan matsala da ka yi bayani ta masu ulcer, za ka ga da yawa da dama wasu suna amfani da damar ba su je sun ka bincika ba. Wato sun je likita ya tabbatar da cewa kila ba su iya yin, sai su zo su kasance kawai tunda su suna ganin suna ulcer sai su ƙi yin azumi.
Wannan ganganci ne. To kuma dama mun karanta cewa la yahillu
kafara ta hau kansu ne ko
hatta ya'lama hukumar lahi. Mutum ba ya halatta gare shi shiga aiki sai ya san hukuncin Ubangiji a cikinsa. Saboda haka in bai sani ba sai je ya tambayi malamai. Ganganci ne wato yin azumin nan bayan azumi kuma ya zama wajibi a kai. Cewa za su yi kafara ko ba za su yi kafara ba, wannan matsala ce ta malamai, sai sun je malamai su za su iya warware wannan.
Na'am. To a gurguje kuma a taƙaice, kamar wato idan za a buɗe baki, kamar menene ya fi dacewa da mai azumi ya buɗe bakin shi?
Dama abin da yake buɗe baki da sahur sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wajen sahur, ko da mutum ya ce in ya ci abinci ciki ne yana burkucewa, to ya sha ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Fa inna fi suhuri baraka." Wajen sahur akwai albarka. Ko da ruwa ne mutum ya sha, sai Allah ya sanya mashi albarka a cikin wannan. Sannan in son samu ne, ko dabino ƙwara ɗaya ko biyu sai ya ci, ya sha ruwa, sai Allah ya sanya mashi albarka. Haka wajen buɗe baki, ana son a gaggauta buɗe baki. Da zarar rana ta faɗi, ba sai dare ya zo ba. Da zarar rana ta faɗi to ake shan ruwa. Wannan tun daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aikin annabi da na sahabbai ne haka ya tabbata. Saboda haka in muna son kammala lahiya, abin da ya kamata mu aiwatar kenan. Wajen buɗe baki, abin da ake son mutum ya buɗe baki da shi dabino. Idan babu dabino sai a samu fruit, ‘ya'yan marmari, kamar irin kankana, kamar irin gwanda, kamar irin lemu, duka dai abin da yake ɗiyan marmari ne ɗanyu, su ayaba, lemu, ana so a buɗe baki da su. Kuma idan mutum ya zo buɗe baki zai yi addu'a. Yakan cewa, "Zahaba zam'u wabtallatil uruq wa thabata al-ajru insha Allah." Wace addu'a da ake ba cewa, "Allahumma laka sumtu wa ala rizqika afatartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu," to ruwaya ce wadda bata inganta ba. Wannan Allahumma laka, Allahumma menene? Zahaba zam'u wabtallatil uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Wannan shine abin da hadisi ya tabbata.
Masha Allah. To, algafta malam, muna godiya bisa ga wato wannan ilmantarwa da faɗakarwa da kai ga al'ummar musulmi. Da fatan nan gaba kaɗan idan aka shiga cikin watan mai alfarma, za mu sake gayyato ka, ka sake ba mu wata tunatarwa da kuma ilmantarwa. Muna godiya sosai.
Godiya ƙwarai da gaske.
Masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kun ilmantu kuma kun amfana bisa wannan tattaunawa da muka gabatar. A madadin kowa da kowa, ni da na shirya na gabatar, Bello Sani Maradun, nake ce maku Allah ya kai mu wani makon lafiya.